Barka da zuwa Muryar Arewa Hausa 24 TV and TikTok account. Subscribe on YouTube and follow on TikTok. Thanks.
Assalamu alaikum. Abokina, barka da zuwa. Fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Wai shin ka san akwai wani sabon update wanda za ka yi rijista su baka dala 30? Da kayan registration sun baka dala 30. Abinda kawai za ka yi shine ka sa dala 10. Da ka saka dala 10, za ka iya rinka samun dala 2.50 kullum. A kuɗin Najeriya kusan 1,800 da wani abu. Kaga a kwana 4 za ka mai da dala ka koma. Daga nan ka ci gaba da kwashe riba har lokacin kuma da za su zo su tafi. Wannan dama ce. Masu kallon mu a YouTube, gaban wannan bidiyon za ka iya kallon cikakken bidiyon da ake komai. Masu kallon mu a TikTok kuma sai ku yi mana comment.
A sa comment section. Wassalamu aboki. A haba dai. A wannan abu ai ya kamata mu yi shi. Kuma ina godiya da barka da zuwa da kai mu. So ga masu kallon mu a TikTok, za ku yi comment a comment section ne, sai a ba ku link ɗin da za ku yi rajista ku sa ku fara samu. Sai kuma ku je YouTube ɗinmu mai suna Muryar Arewa Hausa 24, a nan ne za ku ga full video yadda ake komai. A sha kallo lafiya. Sannan kar ku manta, an jima ƙarfe 9 a TikTok akwai episode ɗinmu da za mu saki, episode 2, A Bari Ya Huce sunan fim ɗin. In ba ka kalli episode 1 ba, ka koma kalla. A YouTube kuma ƙarfe 7 ne na dare. Fatan ku sha ruwa lafiya. Aboki, wannan ai dama ce mai kyau.
Thanks for watching. Keep subscribing and following. More updates are coming soon.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da rana, fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu sake saduwa a wannan YouTube channel namu mai suna Murya Arewa Hausa 24 TV. Idan yau ne farkon zuwan ka, ka manta ka danna mana alamar subscribing, ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai duk wani abu in mun dora, sannan kuma kai mana liking, saboda liking yana ƙara mana ƙarfin gwiwa kan ci gaba da yi muku videos da kawo muku updates da dai sauransu. Sannan kar ku manta, ƙarfe 7 na dare in Allah ya kai mu akwai series ɗinmu da muke ɗorawa mai suna A Bari Ya Huce. So za ku same shi ƙarfe 7 na dare insha Allahu, episode 2. Episode 1 already mun ɗora shi, kuma muna ɗora shi ne da ranar Asabar ƙarfe 7. Sannan idan TikTok, in kana so, in kana yin TikTok, za ka iya zuwa kai searching ɗin mu Murya Arewa Hausa 24 TV, za ka ga mu. So a can shi kuma ƙarfe 9 ake ɗora shi insha Allah. To a yau mun zo muku da wani update mai suna a gashi nan DG sai USDT platform. Yawa, Dollar General shine DG kenan. So dollar platform ne wanda ake yin sa a wanda ake yin rajista. So kar ku manta, ko da yaushe dai link yana kasancewa ne a description na video domin ka ɗauka ka yi rajista. So za ku ga wannan shi ɗin ma a description. To idan ka yi registration da wannan platform ɗin na dala, za su ba ku dala 30 kyauta. To akwai VIP, VIP, akwai VIP 1. VIP 1 dala 40 ne. So kana buƙatar dala 10 domin ka cike ka sai VIP 1. To wannan tsari gaskiya za a ƙaru sosai idan ka sai VIP 1. Yawwa, so kamar da kuke gani, da ka buɗe za ka ga sun baka, sun ce maka welcome ɗin nan. So zan nuna yanzu yadda ake registration ne, amma before nan bari ne bayani. Idan ka je VIP 1, dala 40, dala 10 za ka cika, za ka na samun dala 2.50, wanda kai dala 10 za ka saka, za ka dinga samun dala 2.50. Kuma minimum withdrawal ɗin dala 1 ne kenan, kullum za ka cire dala 2.50. A kasuwar dala wani lokacin tana zuwa 750, wani lokacin da 40. To yanzu dai da 40 take, sai ka lissafa So 2.50 da zaka na samu a kullum, zaka kana samun naira 1,800. 1,800 dai kam ai ka ɗan yi maleji. So abin da aka samu kenan a kullum. To kai kuma abin da zaka saka a kuɗin Najeriya shine zaka sai dala 10, amma dole ne sai dai ka sayi 11 ko kuma ka sayi 10.80, saboda exchanger, duk wata exchanger da aka tura suna ɗaukan charges. Za ka tura dala 0.80 suke ɗauka ko dala 1. So idan ma baka iya ba, za ka iya mun magana, wanda duk a description za ga namba na, za ka ga kuma WhatsApp group ɗinmu, sai ka join domin update da dama ana sa a can. Sannan za ka iya mun magana sai in maka recharging, sai ka turo naira in maka recharging. Idan kuma baka da exchanger, za ka iya zuwa a YouTube ɗin, za ka yi ƙasa, za ka duba akwai bidiyo yadda ake buɗe Binance da kuma yadda ake buɗe OKX. So sai ka ƙoƙari ka buɗe. So idan ka lissafa, at least dai ka ce dala 11 kawai, at least ka ce dala 11 za ka saya, zai fi sauƙi, shine 8,140 kwata-kwata abin da za ka sa kenan. Sai ka lissafa a kullum kuma za ka samu 1850 misali, times kwana 4 ka samu 74, times kwana 5, times kwana 5, ok, ha, 740 times kwana na, ok, sorry, wai 740, 1850 kullum times kwana 5, 9,250. To a kwana 5 kaga kana da, ok, 1850 times 5, yawa, a kullum kenan. A kwana 5 kana da ribar nawa? Minus 8140 da zaka cire. A kwana 5 kana da ribar 1,110, kuma daga nan har lokacin da za su tafi da a riba kake. So insha Allah wannan ma za su daɗe, don wancan shekarar mun yi Twitter follow kuma mun ji daɗin wannan platform ɗin. So kuma insha Allah wannan ma za a ji daɗin shi. To kun ga dai in naira yadda lissafin ya kaya. VIP 2 kuma kullum dala 19 ka rinka samu, wanda shi a kwana 4 ne ma kamar da kuɗin ka ci riba sosai. To amma dai masu ƙaramin ƙarfi sai ku sa dala 10 ku yi VIP 1 insha Allah. To wannan shine. Sannan ga su nan dai nan kuna gani duka, ga shi nan wannan yana VIP 10, ga abin da ya samu. Ga nan mutum ya samu dala 300, an samu dala, wannan VIP 9, wannan 7, wannan 1, kun ga ya samu dala 87 ma ya samu. So ya yi referring sosai kenan. Wannan 96, ga dala 11,000, ga su nan dai kuna gani, ga shi nan dai, ga VIP, ga nawan ma nan, ga nawan. So iya ƙoƙarin ka da kai, iya kuɗin da zaka samu. Wannan dama ce mai kyau. Akwai Telegram group, zaka iya join. Duk in kai rajista zaka gani, wanda in kana so kai magana support zaka danna wannan gurin ne insha Allah. Shi nan dai kuna ta gani. Kun ga wannan a VIP 1 shi ma ya samu dala 50, ga wannan 49. So kun ga dai ai a ɗan yi sabgogin sallan nan a lafiya kalau insha Allah. To kamar yadda kuke gani, gashi nan kuma yana tafiya yadda ake so. Yana za ku gani, kun ga wannan top 1 ne ma a masu samun kuɗi. Kun ga abin da ya samu, ga top 2, ga top 3, kuma da yan VIP da VIP 4 da VIP 6. Gashi nan dai kuna gani dai. So wannan isa opportunity da za a yi amfani da ita domin a samu canjika. Shi nan kuna gani sunan kamfanin Dollar General, kamar da kuke gani. Ga nan ga announcement suna yi. Kai, bidiyon nama mun je minti 7. Gashi nan an get wai barin karanta. Wannan is announcement. So idan za ka yi recharging, ga application ɗinsa za ka iya yin downloading. Ga nan za ka iya nan cire kuɗi na sa. So za mu yi muku a sauri saboda minti 7, a minti time da yawa. Nan gurin za ka yi recharging, sai ka zo ka danna shi a yanda ka yi register. Bayan nan gurin zan nuna inda za ka yi register. Za ka yi copying address ɗin, za ka je ka turo dala 10, ka tabbatar 10 ce cif cif. Idan ina gaya maka, in za ka saya, za ka sai 11 ne, in daga OKX ne, in daga KuCoin ne, in daga Binance ne ma dai duka za ka sai 11. Sai ka turo 10, 10 za ta zuwa su ɗau charges ɗinsa a cikin wannan 11n taka. So da ka tabbatar ka tura dala successful ta fita, sai ka zo ka danna submit. Shikenan, za a ɗora maka kuɗinka successfully insha Allah. So nan kuma withdrawal ne. Ni kaina akwai abubuwan da ban gama sassaitawa ba. So Kun gani, sun ce in fara saka withdrawal method tukunna, so ban saba. Amma inda na sa din, kawai zan zo ne nan in ce guda kaza nake so, dala kaza zan cire. Ka rubuta abin da kake shi account ɗinka. Nan akwai payment password da ake saitawa, sai kuma ka ɗauko withdrawal method ɗin, sai kai submit, zai zo insha Allah. Zan nuna muku withdrawal proof insha Allah. Already ana withdrawal successful da fiya. Idan za ka yi task, za ka zo nan gurin ne. So idan akwai task ɗin, za a baka shi a nan. Kai nan ne completed, za ka iya duba bayan ka gama. Nan kuma team ne inda za ka yi referral. Za ka zo ka iya ɗaukan referral link a nan gurin, sai ka gayyato mutane. Gashi nan kuna gani. To da abin da mutanen ka suka sa za ka gani a nan gurin insha Allah. So kuma ana samun referral commission. Idan kuma kana da kuɗi, za ka shiga VIP ɗin ne, ka saka kuɗi, so za ka zo ne ga VIP 1, ana ba da task guda biyar kullum, task guda biyar. So duk guda ɗaya ana samun 0.50. 0.50 so biyar shine zai baka 2.50. A wata za ka samu dala 700 da dala 75. Ga VIP 2, a wata ka samu dala 570. So kullum dala 19 ka samu. Ga VIP 3, za ka samu kullum dala 92. Ga VIP 3 kullum, VIP 4 kai, kullum za ka samu dala 256. Ga VIP 5, ga 6, ga 7, ga 8, ga 9, ga kuma VIP 10. So sai kai ƙoƙari ka shiga VIP 1 din. In kuma kana da halin VIP 2, sai ka shiga. In ka shiga dai, kowanne dai a yan kwana 4 5 za ka mai da kuɗin ka insha Allah. So duk sauran arewa kake, kawai da ka saka kuɗin sai ka danna join nan. So a yayin da kai rajista, za ka zo me ɗin nan, a za ka ga sun baka dala 30, ga ta nan kamar da kuke ganin tawa. So yesterday evening, kun gani, yau ne rajista. Nan za ka total revenue ɗinka da komai, abin da ka samu duk dai a nan za ka gani. So a yayin da ka yi rajista, dole ne sai ka yi, in kai deposit 10 ɗin nan ta shigo, za ta haɗe nan, zai zama 40. Kawai sai ka zo ka sai VIP, sai ka yi task. Kuma ko a yau ka saya kai task ɗinka, a yau a yau za ka fara cire $2.5 ɗinka insha Allah. Sannan a nan ne za ka sai withdrawal method. Za ka zo za ka ce adding, sai ka je za ka je sai ka ɗauko TRC20, sai ka sa shi a nan. Nan za ka sa transaction password ɗinka. A transaction password ana saita shi ne tun a wajen register. Zan nuna muku yanzu shi ma a gurguje, a bidiyon nan ma ya kai minti 10. Gashi nan da USDT ne dama, na USDT ne, to USDT ake cire. TRC20 shine network din. Sai ka duba, sai ka ga TRC20, sai ka ɗauko, ka sa address a nan, sai ka saka transaction password, sai ka danna submit, confirm, zai hau. So duk lokacin da ka tashi, zaka zo ka cire kuɗinka. Kana yin task ɗinka successful, ka cire kuɗinka. Yawa. So ina ga fund, okay, nan a total a irin wannan ɗin da kai ne. Yawa, fund password, okay. Yawa, shi fund password, kamar da gaya muku, ana sa shi ne wajen register. To link din da za gani a description, da ka danna shi zai kawo ka page da za ka yi register. Bari mu je wajen register ku ga inda zai zo maka. So already bari dai ɗauko link din direct yi muku pin sa. To yayin da ka bi link din, a kawai dama kai da ka danna shi zai kawo ka ne direct nan gurin. So yayin da ya kawo ka nan gurin, nan ne za ka saka email ɗinka da za ka yi register da shi. Sai ka rubuta email, sai ka yi registration, sai ka sa email ɗinka wanda kake shi. Nan sai ka saka login password guda takwas. Misali nan gurin, misali mu ce muryar, misali muryar, misali sai ka sa kamar irin su at at ɗin nan one one haka, sai ka maimaita a nan. So a nan ne ake saka transaction password. Zaka iya sa lambobi, zaka iya sa suna, zaka iya sa lambobi kamar guda shida haka, ko kuma suna kamar guda shida, kamar misali kawai dai kun dai fahimci me yake nufi. So wannan gurin ba ruwanka da shi. Nan kuma sai ka sa Telegram ɗin kan. Kana yin Telegram, za ka saka sunanka na Telegram. Yawwa, amma abin da ake nufi da sunanka kamar username ɗinka. Yanzu misali Telegram ɗina shine, za ku gan shi, wannan shi sunan. To kai ma haka, sai ka sa a nan, sai ka je ka dubo Telegram ɗinka ka ga me a Telegram ɗin naka, wani suna ne a Telegram ɗin naka, username ɗinka. In babu, sai kai creating, sai ka zo ka saka. Amma ina gama optional ne, ko da baka da Telegram, in ka gwada nan na in ya register, to shikenan. In kuma yi ba, to sai ka je ka buɗe Telegram ɗin. Ba wahala, kawai zaka je ne Play Store ka ɗauko shi. Ga dai sunan shi nan kuna gani, wannan shi ake kira Telegram. Kamar wasu yake, sai ka saita shi ko dan wannan din, saboda ka amfana da wannan update aka iya saita shi. To a ka kamanta yau ne farkon zuwan kai, ƙoƙari ka danna mana subscribe, alamar kararrawa da dai sauransu. Muna godiya. Yanzu abu na ƙarshe na muku shine yan withdrawal proof. Wannan da kuke gani, in kuka kula sosai za ku ga daga platform din ne. In kuka kula za ku ga yau 15 ga wata, jiya kuma 14 ga wata.
Duka an cire 2.50 dala. Wannan wanda ya sa kuɗinsa kenan, saura dala 5 ya cire kuɗinsa da ya sa, da sauran arewa ne. Gashi nan in kuka duba, ta sauka zuwa a wallet ɗin shi ta Binance. So wannan ma idan kuka duba, ya cire dala 5.80, ya cire 3.60, ya cire 6.42. Gashi nan ita ma ta sauka a zuwa Binance ɗin shi. So wannan confirm in ka saka a kullum zaka samu insha Allah. To Allah ya taimake mu. Nagode, nagode. Masu tambaya su zo WhatsApp ɗina sai su tambaya insha Allah.